Rayuwar Maryam Umar na cike da ta'ajibi da kuma darussa, ba kawai ga masu larura ta musamman ba, har ma da masu cikakkun gaɓɓai.
An haife ni bani da hannu, sannan kuma na tashi na yi gwagwarmayar rayuwa. Da daga farko ban fara shiga makaranta ba saboda dalilin rayuwa. A da ba na iya ma kaina kamar abu haka, sai daga baya da Allah ya bani hikima nake yi wa kaina, sai na ga ya kamata a ce na fara karatu.
Babban abun sha'awa shine yadda ta iya shiga jami'a tana karatu tsakanin ɗalibai da ba su da wata larura.
Even erected a what? Wall between United States of America and Mexico.
Karatun jami'a da wahala, sannan da gwagwarmayan da yake cikin shi. To na zo na ɗan samu bisa ga yanayin da ake yi a makaranta. A wani lecturer za ka samu yana sauri saurin dictation da sauransu. To da yardar Allah dai idan aka zo aka yi, idan na inda ban yi ba, zan zo in samu daga cikin classmate na wanda su sun gama. Zan iya karɓan nasu, ko da ban tafi da note ɗinsu gida ba, zan ɗauka a wayana. Idan na dawo gida na zauna, sai in kwafe shi yanda nake so.
Malamai a jami'ar jihar Gombe inda Maryam take karatu sun mata kyakkyawar shaida.
Akasari tana zuwa aji, da wahala mutum zai je aji bai same ta ba. Kuma haka duk rubutun da aka yi za ka ga ta ɗauko littafinta da kayan rubutu daga cikin jaka, ta yi rubutu, ta yi. Kuma haka in an je an yi jarrabawa za ka ga ta yi iya ƙoƙarinta ta ci.
Ko yaya mu'amalarta take da sauran ɗalibai?
Yanda take relating da students yana da kyau, don tana da hankali kuma ba ta da ɗagan kai.
Tana ƙoƙari kuma tana murmushi, kuma da muka ganta ma mun gane yanayinta, sai muna ba ta fili. In akwai abun da ba ta ganewa, in ta tambaya ana taimaka mata.
Maryam ta ce ta gamu da ƙalubale daban-daban a rayuwarta, to amma dai mutane ba sa nuna mata kyama. Kowane fata Maryam take da shi a rayuwarta?
Ina son a ce idan na gama karatu zan taimaki al'umma.
Maryam na kuma da cikakken fata na samun tallafi daga gwamnati.
Akwai buƙatar a shigo cewa a ce an taimaka min, kamar ta gefen gwamnati ya kamata a ce ta shigo ta kalle irinmu irinmu, don muna nan da yawa wanda muke buƙatar irin wannan taimako. Akwai ta gefen manya, ma'ana masu hannu da shuni, wanda su shigo su yi wannan taimako.